اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Muna godiya ga Allah maɗaukaki da ya ba mu ikon haɗuwa darasin mu na Ramadan Mubarak a yau 21 ga watan Ramadan, shekara 1442 a hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da 3 ga watan 5 2021. Lokaci kuma a zahar insha Allah 12 da minti 10, la'asar ƙarfe 3 da minti 18, minti 1 ya karu kenan. Magariba ƙarfe 6 da minti 22, sannan kuma isha'i ƙarfe 7 da minti 30 da wato 6, sai kuma alfijir ƙarfe 4 da minti 35, fitowar rana kuma ƙarfe 6 saura minti 11. Na'am. Darasin da ya gabata mun yi magana akan, wato mun ɗan taɓa bayani akan abin da ya shafi wannan kwanaki na 10 na ƙarshe. Kuma akwai wata tambaya da wani ya yi, mata biyu suna rikita shi. To sai na zaɓo maudu'in da wato ta yaya mace za ta nemi lada don wato kare, wato ta hanyar haƙuri da wasu abubuwa da ya kamata ta yi don kare mutuncin aurenta. Domin rayuwar aure ba rayuwa ce ta yadda ka yi da ni haka zan yi da kai ba, wanda shine tunanin mafi yawa cikin ma'aurata. Idan da za ka samu masu aure mutum 100, to a ciki 85 ko 90 cikinsu, idan har matar ta musguna masa ko ta yi masa ba daɗi, shi tunaninsa rabuwa da ita ne. Haka ita matar idan mijin ya musguna mata, tunaninta rabuwa da shi ne. Ko kuma idan ba za a rabu ba, to bari in saka mata yadda ta yi min, ko in saka mishi yadda ya yi min. Tunda ya ɓata min sai na ɓata masa, ya hana ni, ni ma zan hana masa, ya yi min, ni ma zan yi masa. Wannan ita ce yawancin rayuwar auren. To idan ko da a hakan aka tafi, to rayuwar ba za ta taɓa daɗi ba. Don ba yadda za a yi ka zauna da abokin zama baka ɓata masa rai ba, a ganganci ne, a kuskure ne, ko a mantuwa ne. To nasiha da za mu yi a wannan lokacin, wato zai zama in aka kiyaye dalilin na samun mace wato tsiranta daga azabar Allah da kuma shiganta wato gidan aljanna. Wannan shine hadafi ga kowane musulmi. Ba wai in ji daɗi a rayuwar duniya ba, duk yadda na fita a duniya, to kar in fita da wani abin da zai zama dalili na na tafiya wuta. In samu rahmar Allah, wannan shine buƙata. Da wanda yake jin daɗi a rayuwa da wanda bai jin daɗi a rayuwa, duk buƙata dai samun kyakkyawar ƙarshe. To aure wani abu ne, wato haɗi ne wanda yake mai tsafta, mai daraja da Allah Maɗaukaki ya haɗa tsakanin wato ma'aura guda biyu, wanda idan aka kiyaye zai zama dalili na samun tsira. A nan wajibi ne kowane janibi tsakanin mata da miji wato ya tsaya a ɓangaren da zai samu daman jawo zuciyar ɗan uwansa su zamanto sun shaƙu, sun zama abu ɗaya. Duk da rayuwar da ake samu na mutane cikin ƙunci da sauransu, to wannan ba zai tasiri ga rayuwar auren ba. Mace wacce ta saliha ita ce wacce take wato ingiza mijinta zuwa lazimta abin da ya kamata ya yi, kuma za ta taimaka masa kan dukkan alkhairi. A nan za ka ga da yawa abubuwa mata suna magana wanda yana damunsu, suna neman mafita, suna neman maganin abun. To amma akwai hanyoyin da za a bi don a gyara. Misali, akwai matar da matsalanta ita ce mijinta bai ya sallah. Wata za ta ce mijinta halinsa bai da kyawu. Wata za ta ce mijinta Wato yana da alaƙa da mata a waje. Wata kuma ta ce mijinta yana da rauni wajen ibada gaba ɗaya. Wata kuma tana cewa mijinta mai gulma ne, mai annamimanci ne, mai ɗauko maganan wasu daga nan ya kai, ko kuma mai ɓatanci ga mutane kamar giba. To wannan mata sai ta yi iya ƙoƙarinta ta jawo hankalin mijinta don ya gyara ko ya canza daga abin da yake mara kyawu. Sai ka ga mace za ta samu matsala a nan. Fatanta shine mijin ya gyaru, shi mai zama na ƙwarai, kamar yadda take ji ko take ganin wasu suna kiyayewa. To idan ta zo ta samu wannan hanyar ya toshe, ta yi wahala, ta yi wahala, wannan abun ba ta yi nasara ba, to sai ka ga ta fidda tsammani, sai ta je ita ma ta ce to tunda haka ne bari ta watsar da shi, ko kuma ita ma ta yi masa wasu abubuwa dai wanda shi ma ba zai ji daɗi ba. In ba Allah ya kiyaye ba, wata ma za ta saje da shi, yadda yake lalace shi ma ita ma za ta lalace. To wannan wato akwai buƙatar bin wata hanya ta nasiha da kuma yadda za a yi tasiri wajen ƙin wancan abin da ake yi mara kyawu, wanda kuma muna so da taimakon Allah wannan mijin ya zo ya gyaru. Wannan yana buƙatar ƙoƙari sosai da haƙuri da yalwan zuciya. A nan muke cewa duk matar da take da matsala da mijinta a irin wannan yanayi na rayuwa, na farko dai ki nemi lada wajen Allah a cikin abin da zaki wajen gyaran mijinki, wato ya zamanto nagari. Abu na farko da muke so mace ta zama tana da shi shine al-ikhlasu lillahi ta'ala. Ta yi wannan abin don Allah, ba don a ce ta yi ai ita ce ta zama jaruma ta yi kaza, ko kuma in tana yi na gyaran mijin tana abubuwan sai ta zo tana magana, ko kuma tana da abokiyar zama, ita wancan ba ta yi, to bari ni in na yi na gyara shi ai zan yi nasara akan wancan, ya so ni ya ƙi wancan. Kaga duk ba zancen ikhlasi a ciki. Abin da ake magana shine idan ana yin abu don Allah, taimakon Allah yana tare da shi, ko ba daɗe ko jima ba jima. Lalle ne mace ta ji cewa tana da mas'uliyya, tana da wajibi a kanta na canzawa mijinta ɗabi'a mara kyawu zuwa mai kyawu, kamar yadda miji shi ma yana da wannan wajibi a kansa a lokacin da ya tada matarsa a bankaɗe. Mace musulma wato lalle ne ta ji cewa tana da mas'uliyya na canzawa mijinta suluk mara kyawu zuwa suluk mai kyawu. Wannan abin da mace take ta sani cewa wannan kira ne zuwa ga Allah. Kaga ba aikin ragwaye ba ne. Wannan abin da take jihadi ne na ƙoƙarin fitar da miji daga saɓon Allah da yake ciki zuwa tafarkin bin Allah wanda bai ya ciki. Wannan yana cikin babin amr bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, umarni da kyakkyawa da hani ga mara kyawu, wanda wannan shine dalilin da yasa Allah ya ɗaukaka wannan al'umma ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ke cewa waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Da ayar da Allah ke cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Duk wayannan ayoyi sun nuna mana cewa a samu waɗanda za su yi wa'azi a cikin mu, suna umarni da alkhairi, suna hani ga munana. Wannan ba sai malamai a zaure ko malamai a titi ko malamai a makarantu da sauransu ba, a'a, kowa yana da daure na amr bil ma'ruf wa nahyi anil munkar gwargwadon irin matsayin da Allah ya bashi. Ba wai ana nufin amr bil ma'ruf wa nahyi anil munkar sai ka tsaya ka haddace ayoyi da hadisai da suke magana akan matsaloli ka kawo ba. Duk abin da ka san ba da kyawu a addinance, an ce maka ba shi da kyawu, to zaka iya lallabin mutum ta yadda zaka nuna masa wannan abin ba da kyawu ya nisanta. To A babin kuma mace ta yi inkari wannan abu mara kyawu ga mijinta yana daga cikin wajibi a kanta, don wajibi ne idan mutum ya ga abu mara kyawu ya hana. Kuma waye ya kamata mu hana shi mara kyawu? Kamar irin mutumin da muka shaku da shi, muna zama rumfa ɗaya, muna kwance a gida ɗaya, muna da hakkin juna a kai. To idan mijinki yana so ya yi kasala, misali ga barin sallah, ko yana annamimanci, ko yana shaye-shaye na taba da ababai na maye, ko yana butulcewa iyayensa, baya musu biyayya, ko yana yanke zumunci, ko yana umarni ko aikata haramtattun abubuwa, to a nan sawa'un wannan abin shin mutane sun sani ko ba su sani ba, to abu na farko shine muka ce islahun nafsiki. Bayan ikhlasi, yi don Allah, gyaran kai. Gyaran kai kamar yaya? Domin idan mutum shi bai gyaru ba ya ce zai gyara, to farko mutane shi za su kalla, shi ɗin ya yake? Shi ma shirme yake, to ato wa zai ɗauki maganan shi? Saboda haka idan kina so ki gyara mijinki da bai da ɗabi'a mai kyau, to ke ɗin ki gyaru da farko. Domin Allah maɗaukaki yana cewa inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah maɗaukaki ba zai canza wani abu da yake tare da jama'a ba sai in sun canza. Kenan in ke ma baya da ke da kyawu a wani ɓangare, misali ke bakkiya jin maganar mijinki, in ya hana ki baki hannuwa, in ya ce ki bakkiya yi, kina fita a gida ba da izinin shi ba, waye waye, sai kuma gashi nan yana zagin mutane a gabanki, zaki hana shi. To kaga shi ma yana ganin tauyewanki a ɗaya janibin, ke kuma ki ce zaki masa nasiha, to ke ɗin ma fa, ke ma ba kya jin magana, me zaki gaya min? Akwai irin wannan zai faru. Saboda haka ake son mutum wato ya yi iya ƙoƙarinsa ya gyara kansa. Wani lokacin saɓon Allah da mace take yi zai zama daga cikin, wato zai zama dalili na saɓon da mijinta yake yi, ko yana saɓa mata a cikin abubuwa. Kamar yadda ɗaya daga cikin wato magabata yake cewa inni la'ara athara ma'asiyati fi khuluqi zawjati wa dabbati. Ni ina ganin alamun wato zunubin da nake yi a cikin ɗabi'ar iyalina da dabbata. Wato idan yana bin Allah daidai, to sai ya ga iyalinsa ma suna abubuwa daidai, dabbarsa tana nan tana bin sa ko ina ya je ya dawo. To amma idan yana sabon Allah, sai ya ga matarsa tana butulce masa a wani ɓangaren, ko dabbarsa ta ce za ta bashi wahala. To sai ya tuna cewa to yayi wani laifi ne ga Allah, sai Allah ya sa kuma wannan abun zai zama sakayya gare shi. To kaga akwai kenan bukatan ita mace ta gyara kanta, don kada ya zamanto abin da mijinta yake yi mara daɗin nan sakamakon abin da ta yi ne ita ma mara kyawu. Sannan kuma magananta muna so ya ɗauko, saboda haka muna so ta zamanto wato alqudwa as-saliha, jagora wanda yake salihi ga mijinta da kuma 'ya'yanta da sauransu. Wannan zai zamanto za ta zama haka ne na farko da kiyaye harshenta. Kar ta zama mace wacce za ta gaya mijinta magana anyhow, ni kaza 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 kaza. Ko wato lafazi mai kyau ɗin nan wallahi yana da tasiri a zukata. Misali, miji ya kira matarsa, wacce ya kira ta da wacce za ta ce na'am, da wacce za ta ce ranka daɗe, wacce za ta ce yaya, ɗaya ne?
A'a.
Ba ɗaya ba ne. Wacce ta ce ranka daɗe ɗin nan akwai ɗan girmamawa ko? Ko kuma ta faɗi wata kalma ta ce hayati, ko kuma da abin da habibi, ko wani abu dai wanda kalmomi ne da za su nuna dai akwai ƙauna. Zai tasirantu da jin wannan kalma. To amma wadda za a kira ta wacce me,
Akwai matsala.
Kaga ba daɗi. To saboda haka ana so mace ta zamanto wato kudu a wajen magana mai kyawu, magana mai daɗi da za ta yi, don ta zamanto tana da daman da za ta iya ta gyara wato mijinta. Sannan buƙata na biyu, ta kula da addininta. Ita mijin kullum shi ma zai mata faɗa ta yi sallah, duk da shi ma bai yayi, to shi ita ma ta ce za ta gyara shi. To kaga kai tashi kai sallah, azhar yayi, tashi kai sallah, ke ma ba da zuna ta da ke asubahi baki tashi ba sai da rana ta fito ke kai sallah. To me amfanin wannan nata din? Kaga ba zai tasiri ba. Amma idan ita tana kula da sallah akan lokaci, to.
Wani mijin ba sai ta yi masa magana ba, jikinsa zai bashi, ya matata za ta yi sallah ne ba zan yi sallah ba. Haka sauran ayyuka na ibada, karatun Alkur'ani da dai sauran wasu abubuwa na sauraron wa'azuzzuka da sauransu. Miji, idan miji yana yawan sauraron waƙa, sai matarsa ma tana sauraron waƙa da sauran kallon fina-finai, to waye zai iya yi wa wani wa'azi? Amma idan miji yana da ƙarancin sauraron waƙa ko baya sauraron waƙa, sai yana sauraron Qur'ani ko wani abu, to in matar ta yi ba daidai ba zai iya faɗa. Haka ita ma matar idan ta kiyaye mijin yana yi, za ta iya faɗa kuma abin zai yi tasiri. Sannan kuma mace ta san cewa al-matlub a gare ta shine bazlul juhdi, abinda ake so ta yi iya kokarinta, sakamakon ta barwa Allah. Don wa'azi yana da wani ka'ida mai ban mamaki. Wani wa'azin za a yi shi kamar roƙon Allah ne, kamar kana Allah ka bani, zai yi ka samu yau, zai yi ka samu bayan shekaru, zai yi ma wani abu aka canza. To hakan nan wa'azi shi ma tasirinsa haka ne. Wani lokacin mutum zai wa'azi a yi abu ko kar a yi, sai kaga an ɗauka take an yi da falalar Allah. Wani lokacin kuma mutum zai yi faɗa amma natijar zai ɗauki lokaci. Misali, mutum matarsa ta yi masa wa'azi akan abu kaza kaza kaza, a lokacin saboda ganin cewa tana ƙarƙashinsa ko ganin cewa ita ma tana da wasu kurakurai, ba zai kula da kimar maganan ta ba. Amma idan ya ji wasu kalmomi a waje, ko shi aka gaya wa ko wasu aka gaya wa ko a wa'azi ya ji, in ya yi wato wannan kalma ta yi mutabaka da abin da matarsa ɗin ta gaya masa, sai ya tuna ci ashe wacce alkhairi na take so, ga abin da take gaya min ban kula ba, gashi a nan ma shi ake gaya min, ya kamata in gyara. To kaga abin da ake gudu shine kada mutum ya yi gaggawan sakamako. Shi yasa Allah maɗaukaki yake ga manzo sallallahu alaihi wasallam, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha'u ala bil muhtadin. Kai baka iya shiryar da wanda ka so shiryar da shi, Allah ne yake shiryar da wanda ya so shiryarwa. Amma kaga aka ce karantarwa, wa'azi ku yi, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nas ta'muruna bil ma'ruf wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi. Ga sunan dai ayoyi da suke magana akan umarni da hani. Wannan bai keɓe kowa ba, gwargwadon yanayin da Allah ya ajiye shi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Kowa yana da daman da zai wa'azi gwargwadon karfinsa. In ka kasa wa'azi, sai ka kaike abun a zuciyarka. To wannan abin da ake so shine mutum yayi abin da zai iya yi ba tare da kosawa ba, ba tare da gajiyawa ba. Zukatan bayin Allah suna hannun Allah. Allah shine ke juya su yadda ya ga dama, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna quluba bani adama kullaha baina asba'ain min asabi'ir Rahman yuqallibuha kaifa yasha. A ɗaya lafazin ya ce yuqallibu wato ka qalbi wahidin. Allah yana juya zukatan kamar zuciya ɗaya ne. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sama yana addu'a kullum, yana Allahumma ya musarrif alqulub sarrif qalbi ala ta'atik, a ruwayar Muslim. To abin da ake so shine wato mace ta zamanto tana da iya kokarinta abin da take yi wajen neman mijinta ya ansa ya gyaru ba tare da ta gajiya ba. Wannan yana buƙatan ta yi magana da shi wani lokacin da daddare, wani lokacin da safe, duk lokacin da ta samu fursa na hankalinsa ya dawo, yana buƙatan a zauna a tattauna akan wata qadiyya, sai ta yi ƙoƙari a hikimance ta dinga shigar da wannan maganar. Wani lokacin da daddare ana hutu ko lokacin da ba a bacci haka ana zaune, sai ta ɗan kawo masa da misali da bayani ba tare da wani ya ji ba, ba tare da ko yara ne ko wane ne. Kar ta yi masa magana a lokacin da yake wani yake kusa. Kuma ko da misali dangin mijin, ƙanne ko yayyo sun zo, irin sun zo gidan nan, sai sun gane cewa mijin yana da nakasu, yana da tauyewa daga wani abu da yake mara kyau ko mai kyau da bai yayi, zai yiwu su yi masa magana a zaman su ƴan uwansa ne: kai wane, kai baka kyauta ba wallahi, gashi nan kai namiji baka kaza ko kana kaza. To kar ta sa baki a lokacin da ta yi wa ku gaya masa, ai ni ma na hana shi bai yaji, ko ni ma na taɓa wahala kullum yana a'a. Yayin da su suke magana da shi na a zaman ƴan uwansa ko a zaman abokane ne, kar ta nuna ta san abin da yake yi, ta yi shiru ta bar su, su su yi su gama su tafi. Idan ta samu lokaci sai ta ce, to ka gani mai gida, wannan abin nan da kake yi, kaga gashi yanzu 'Yan uwanka sun sani, gashi sun zo suna magananka. Ni ina gaya maka a nan ka daina, baka daina ba. Yanzu su sun zo sun gane, yanzu nan gaba wasu maza su zo su gane abin da kake yi. To ni inda nake kusa da kai in gaya maka ka bari, shi ya kamata, ko kuma gashi har an ji, yanzu Allah kaɗai ya san ina wannan abin zai je. Kaga ta ja hankalinsa wanda insha Allah wanda zai ji zai ji. A salo cewa na mu magana cewa ta canza wa'azi lokaci waye waye, wannan a ka'idar wa'azi ne yake. Wa'azi ba lokaci ɗaya ba ne, ba salo ɗaya ba ne, kamar yadda Annabi Nuhu alaihi salam yake cewa qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa naharan, kaji ba, na kira su da daddare, na kira su da rana, falam yazidhum du'a'i illa firara, har zuwa ƙarshen wayannan ayoyi. Sannan kada mace ta ce ai ita ba ta da ilimi sosai, ko ita ba ta da wani abin da ta dogara wanda har za ta nuna miji abin da yake bayi da kyau. A'a, abu bayi da kyau bayi da kyau ne, sananne ne. Alhalalu bayyinun wal haramu bayyin. Saboda haka mutum abin da yake in dai mara kyawu ne, idan ana masa bayani, fitran da Allah ya yi shi, Allah ya yi mu da fitra da hankali mai lafiya da son abu mai kyawu da kin abu mara kyawu. Idan mutum ana nuna masa abu mai kyawu, to akwai taimakon Allah cikin kwakwalwarsa da tunaninsa na zaɓen abu mai kyawu ɗin nan, zai taimaka masa in Allah ya so shi da alkhairin karɓa sai ya karɓa. Saboda haka kada mace ta ce ita ba ta da wani zurfin ilimi, ba za ta iya ta yi kaza ba. A'a, a hankali magana ne, ba hujja ba, ba jayayya ba ne. A'a, mai gida, wannan abun fa ka san baya da kyawu, ai shi ma ya san ya baya da kyau tun yake yi. Kamar wasu wani ya jarabtu da shan ƙwayoyi, shan wasu abubuwa, ta samu lokuta daban-daban. Wani lokacin ma ta nuna ranta ya ɓaci, ko kuma lokacin ta nuna ta wato irin kamar wanda hankalinsa ya tashi ɗin nan, ta yi gum haka, zai zo ya tambaya me ya faru, lafiya? Mai gida, wallahi ba abin da ya same ni. Ta matsawa, a'a, yau ɗin nan ba lafiya kike ba, da ba haka kike ba, kaza kaza kaza, yana ta neman dai ya sani. Mai gida, wallahi ba komai ne, kawai halin da kake ciki din ne. In na tuna wannan abin da kake yi ba da kyau, yara za su zo su kwaikwaye ka a cikin abin, za ka zubar da mutuncinka, mutane za su san gashi gashi. To kaga ya damu da damuwanki, amma bai damu da abin da yake mara kyau ba. To a wannan yayin da kika nuna cewa kin damu da matsalan shi ne, to sai ka ga jikinsa zai yi sanyi. Sannan kuma mata su san cewa maza fa suna da taurin kan karɓan nasiha a wajen mace. A waje na malamai maya suka yi, saboda haka balle kuma matar da suke ganin tana ƙarƙashin su. Saboda haka idan Allah ya yi mijinki mai jin tsoron Allah ne, zai ji daɗi da kika yi masa nasiha, ko da bai ɗauka a lokacin ba zai ɗauka a baya. Amma fa wasu mazajen da zaran kin fara magana, to ban san yaushe kika zama mai wa'azi ba, ko kuma dalla ya fi can, yaushe kika yi abin nan wai zaki mun magana, ke din ma ya kika yi kaza kaza, ku da an ce ma hankalin kuma rabi ne, addinin kuma rabi ne, shine zaki yi mun wa'azi. Duk wannan zai faru. Saboda haka saukar da namiji a halin da yake ciki kuma wannan a hannun mace gaskiya yana da wahala, amma yayin da aka nemi lada, aka yi ikhlasi, kuma aka jure da haƙuri, insha Allah za a yi nasara. Sannan bayan wannan ɗin da za ta yi na juriya, mace ta san cewa mijinta yana da hakkinta, mijinta yana da hakkinsa a kanta kai, yana da hakkinsa a kanta. Tare da ya yi laifin, wannan laifin ba ya saukar da hakkinsa da Allah ya ɗaura miki a kanki ba. A gane wannan. Wata ɗin za ta yi tun da shi ya yi mara kyawu, to bari ni ma in daina yi masa abu kaza ko in yi masa abu kaza. A'a, mace ta san cewa Allah ya ɗaura mata hakki na mijinta. Kamar ba daidai ba ne mace ta ɗaga muryanta akan mijinta don ya yi abu ba daidai, ta zo ta yi masa tsawa, me yasa zaki mun tsawa, dalla gafara, kai da ma baka sallah, kai da ma kake kaza. A'a, wannan ba hakkinki ba ne. Ki bi shi a hankali. Yadda ba a so ki ɗaga muryan ki a sama da shi a halin da yana yin daidai, haka a lokacin da yake kuskure ma ba a baki daman ki ɗaga muryan ki akan shi ba. Sannan ko kuma ki ce ba za ki tauye wani hakki nashi, ko wajen abin da ya shafi girki, ki ƙi ko ki ƙi masa mai kyau, ko kuma idan ya kira ki wajen shi ki zo, za ki ce ke ba za ki zo ba, tun da ma yana kaza, shi da ma bayya kaza. To wa'annan ba su ne ba su zamanto dalili na gyaruwan miji ba. A'a, a bi shi a hankali.
Idan ana so ya yi abu ɗaya, to a yi masa 10 da yake so. A yi masa 10 da yake so. To insha Allah idan aka nemi ya yi ɗayan nan zai yi bi iznillah. Sannan kuma mace ta samu daman usulub na hiwar, wato salo na tattaunawa da gamsarwa. Idan har mutum yana sakaci da wani abu na farillun Allah, to a dinga nuna masa muhimmancin wannan abun, a dinga nuna masa muhimmancin abun, a dinga nanatawa, a dinga nanatawa har Allah ya sa ya ansa ga wannan abin. Sannan kuma yayin da za a nuna masa, a nuna masa cewa to fa idan ya tauye, misali a ce bayya biyayya ga iyayensa, to mace za ta yi lallaba shi, ta san hanyoyin da za ta bi sai ta sa ya zama biyayya ga mijin iyayensa. To a nan za ta iya nuna masa sakayyar abin da kake fa zai zo gabanka. Yanzu gashi kana da 'ya'ya, yadda kake sakawa iyayenka a yau, to fa gobe 'ya'yanka abin da za su yi maka ne ko fiye da wannan din za su yi maka. To shi ɗan adam kuma yana so 'ya'yansa su yi masa biyayya, ko waye ba wanda zai yarda 'ya'yansa su butulce masa. To amma idan aka haɗa masa yadda ya yi ɗin nan haka za a yi masa, ga nusus na shari'a tana nuna yadda kai haka za a yi maka, to mai yiwuwa za ta samu nasara a kan shi. Sannan ta yi amfani da hikima da sassauci. Wato mace kada ta zamanto tana neman ɗaukaka akan mijinta a rayuwa a koda yaushe. Kar ta nuna cewa tana da ɗaukaka, tunda Allah ya baiwa maza ɗaukaka, rijalu qawwamuna 'ala nisa, tare da kuskurensa ba daidai da ba da yake yi da wane ne da yake yi, ke ba ki yi, ki yadda cewa mijinki ne yana sama da ke, shine tsaye a kanki. To da haka idan kika zo kina lallaba shi, da ikon Allah zaki nasara a kan shi. Miji duk lokacin da yake da taurin kai ko barazana ko wani abu, akwai lokacin da zai zamanto zai zo ya narke a gaban mace.
Yau da gobe malam.
Ko a lokaci ɗaya ma, wato zai zo ya zamanto ko dai wata buƙatarsa ta kuɗi ne, ko buƙatarsa ta wani abu ne, ko ma menene dai, duk yadda miji zai yi wa matarsa wani har har har, to akwai lokacin da zai zo ko da bai zauna ya yi lallaminta ya roke ta ba, to zai zama kamar kaza ne ya jike da ruwa, sai ya yi gum haka. To Allah ya sa matar za ta gane cewa a lokacin da mijinta ya yi haka yana da buƙatan wani abu ne tare da ita. To kuma yanzu wannan wata dama ce, kar ta yadda buƙatan ya samu a wannan lokacin. Ta nemi shigar da wasu daga cikin nasihun da take so ta yi, zai tasiri. Shine ake cewa karin faɗa kuma ya zamanto bari in bar wannan ɗin. To a duk lokacin da dai za a yi magana, a san yadda za a yi magana. Sannan kuma mace muna so ta karɓi mijinta a yadda yake, ma'ana a yadda yake, shi mutum ne, ɗan adam ne mai kuskure ne, kuma dukkanmu masu kuskure ne, mafi alkhairi musu ne masu tuba. To a yadda cewa eh kuskure ne yake yi, a karɓe shi a halin da yake ciki, amma a yi masa nasiha. Kuma kada ta kuskura ta gaya wa wani ko wata ga halin da mijin yake ciki, ko da sun sani. Ita ba ruwanta da ta yi mu'amala da wasu akan abin da mijinta ke yi mara kyau. Ita damuwarta mijinta ya gyaru. Amma idan tana magana da wasu cewa ai kaza yake yi, ai kaza yake yi, ai kaza yake yi, wata ɗin tana da ƙoƙari kamar yadda na faɗa, da juriya da yalwan zuciya na ta yi wa mijin gargaɗi ko ta yi haƙuri, ta zauna ya tauye, ya tauye, ya tauye, ya aikata ta abin nan. To amma wai ita abin nan da aka yi mata ta jure ɗin, wai idan ta yi shiru ta zauna, abin wai zai kashe ta. Saboda haka bayan ta yi haƙuri da mijin, sai in wani ya zo ko wata ta zo, sai ta zo ta zuba masa. Akwai wata da ta tambaye ni, ban manta ba, akan irin wannan ɗin. To malam, mace tana jurewa abin da miji yake mata ba daidai ba. To amma idan ta zauna da ƙawayenta, idan ba ta gaya musu ba, to ba ta huce ba. Ya tana lada? Sai na ce ba ta da lada. Tunda zai yi abin da ba daidai ba, ko ya ci ga hakkinki, ko ya hana abin da yake naki ne ya ƙi, Duk wannan kin jure don ku zauna lafiya. Kaga da kin yi shiru yana akwai lada a nan. Amma sai ki zo ki ce yayi kaza, wallahi ya kasa, cefanen ma bai kawo ba, ni ne na cika, wallahi yayi kaza, bai yi kaza ba, yana kaza, bai ya kaza. A yi ta hira a gaban masauran ƙawaye akan halin miji. In an zo gida kuma a yi shiru, sai dai a yi masa nasiha, a gyara shi, a tara ababen da yake yi. In an zo an haɗu da ƙawaye a zuba musu. To wannan me yake kai kenan? Kin ɗauki wuka kina dafa cikin ki ake cewa. Asirin mijinki asirin mijinki ne. Me yasa su ba za su gaya miki asirin mazajen su ba? Wasu matan mazajen su munin halin su din yafi naki. Amma ke da yake bakin ki a buɗe ne, sai ki zo kina ta zuba mu. Saboda haka mace duk yadda za a yi kada ta zama tana sharing, tana raba wato abin da mijinta yake yi wanda ba daidai ba. Idan har ta yi haƙuri to ta yi haƙuri ba tare da ta yi magana ba. Sannan kuma ki tunatar da mijinki da wato albarka da alkhairi na biyayya. Idan mutum wato albarka da alkhairi na biyayya shine a can da mun yi magana akan yana batu cewa iyayensa. To a nan a nuna masa cewa idan ya gyaru ya zama mutumin kirki, to fa Allah zai gyara 'ya'yansa. Kaga kenan albarkan biyayyan da yayi ya amfani zuri'arsa, kamar yadda Allah ya ba mu labari a cikin suratul Kahf wajen dukiyar marayu, sai ce wa kana abuhuma saliha, babansu salihin bawa ne. Shi yasa Allah ya sa Khidir da Musa alaihi salam suka je suka gyara wannan katanga da dukiyar wa'annan marayu ke ƙarƙashin. Kaga baban ya rasu, yara ƙanana, ga dukiya a ƙarƙashin katanga, da katangar nan ta zube dukiyar nan za a ɗebe a tafi. Allah da ya so kiyaye dukiyar saboda me? Saboda albarkacin baban nan yana da da'a ga Allah. Kaga kenan idan ka zama na ƙwarai, ƴaƴanka za su gyaru bi idhnillah. To ta tunatar da mijinta a wannan. Sannan kuma mace ta nuna mijinta cewa uba ɗin nan fa shi jagora ne na ƴaƴansa. Idan ya gyaru muka ce za su gyaru ba? To wato za su gyaru ba wai don kwaikwayonsa ba, a za su gyaru don ko da bayanan albarkacin biyayyan da ya yi Allah zai taimaka wa 'ya'yan. To kuma ya sani fa shi jagora ne na 'ya'yansa a gabansu. Yayin da kana uba baka zuwa sallah, yara suna ganin ka kuma kana so su yi sallah. Yayin da kana uba kana shan ƙwaya, yau a buge, yau a jefe, kuma ka ce 'ya'yanka kar su sha komai. A yayin da yau ka taɓa kayan wannan, ka taɓa kayan wancan, an zo kofan gidanka ana hayaniya, me ya faru? Ai ya sace mana kaza ne. An je can, ƴaƴanka suna tashi suna gani kullum babansu ya sata, babansu ya kawo, babansu ya kai. Wani irin tarbiyya kake jin ƴaƴan nan za su ɗauka? To wannan wata dama ce da mace za ta yi amfani da shi wajen tunatar da mijinta cewa kai fa kai ne kuduwa, kai ne jagora, ƴaƴanka za su yi koyi da kai akan abin da kake yi. To idan ƴaƴan nan suka lalace, to kai ma kana da naka zunubin. Kamar da ita uwa ma haka in ta lalace da nata. Da ma yanzu da yake muna magana akan uba ne, mu tafiya haka. Sannan kuma mace muna so ta zaɓi lokacin da ya dace. Wannan ɗazu mun faɗa ko da yake ba mu rakaza ba, ta zaɓi lokacin da ya kamata ta yi nasiha. Ba kowane lokaci ba ne da aka yi abin da ba daidai ba, ko lokacin da ke kike ganin ya dace miki. A dubi lokacin wanda ake wa wa'azin, wanda ake wa nasiha din, a dubi lokacin da ya dace. A lokacin da ɗazu na ce lokacin da yana da buƙatan wani abu gare yake, to a lokacin da sai ke ce to haka ne, a mai sauƙi ne, amma mu zauna mu ɗan tattauna tukun, ba ni minti 2 ko 3. Sai ta shigar da abin da take so ya yi ko take so ya daina ɗin a wannan lokacin. To sai kuma ka faɗi naka buƙatan a baka. Kaga tunda yana da buƙatan zai ga ƙimar abin da take faɗa. Amma idan ya nema ta bashi, to me kake so kaza, gashi an baka shikenan. Eh, to abin da nake so nake maka nasiha kai kaza, abin ya riga ya shiga hannunsa. Saboda haka shi yanzu abin ne yake ji ba nasihar ki ba. Saboda haka in yana so a bashi, eh, ba hana shi ba, amma ya minti 2 ganawa kalma sannan ga abin nan. Wannan wasu ne daga cikin abin da ya kamata a yi. Babban abu dai haƙuri, haƙuri, haƙuri da shi kuma insha Allah za a samu nasara. Allah ya datar da mu. Tafi bi hada insha Allah.
Na malam. Malam, tambaya nan game da wannan darasin da muka yi. Mace ne ta san cewa mijinta din gaskiya yana da wasu halayya da Baya da kyau kuma baya yin su daidai, amma ita tana tsoron ta tunkare shi ta yi masa bayanin nan. Kuma a zuciyarta ta yi niyan cewa wannan mutumin ya gyaru, amma ta samu wani dattijo a waje wanda tana ganin cewa shi ya masa magana zai shiga zai nasu. Amma
Wannan shine babban kuskure da ake yi. Mace suna zama da mijinta zaman aure, me na jin tsoronsa?
Na'am.
In shi zaki ne ma a waje ne zaki, amma a gida shi ka akuya ne.
Na'am malam, da malam, wai malam kashi akuya gaba ɗaya.
Eh mana, Eh.
Wanda ya kasa sosai.
A gida fa?
Na'am malam.
A gaban matarsa kuma? Ba zancen a'a, mutuntawa da girmamawa akwai. To amma wai ta ji tsoron ma ta gaya masa kuskuren da ya yi. Wannan bai taso ba.
Na'am malam.
In ba ta gaya masa ba zai gaya masa? Kuma ta je ta gaya wani a waje?
Eh.
Wannan na wajen da za ta faɗa, abu biyu za su faru.
Na'am malam.
Na farko, idan shi ya ji ya zo ya ce da mai gidanta kaza kaza da kake yi ba daidai ba ko da baka yi ka yi, to zai nemi ya san daga ina magana ta fito. In ya san daga matarsa ce, oho, tana tallata shi, tana fallasan shi. Kaga zai ƙara masa taurin kai. Abu na biyu kuma, shi wanda ya zo ya ji maganan, shin bakinsa zip aka sa aka rufe? Ba zai je wajen wasu abokanai ko wasu majalisa ba ya zauna, ashe wani ɗin nan ashe ga yadda yake, wallahi matarsa ce ta zo ta yi min magana in shiga tsakani. To kaga wa'ancan da suka je kuma har ina za su kai?
Ya lalace malam.
Nan gaba wani irin kallon za su yi masa? Amma ke ce da mijinki, duk kallon da kike so kin yi masa, duk kallon da yake so ya yi miki, asirin junan ku kun sani. Saboda haka duk abin da ya ba daidai ba ki zauna ki gaya mishi. Ya ɗauka kanshi, bai ɗauka ba kanshi. Ba sai an sa wani ba. Sai dai idan akwai abin da yake shiga hakkinta wanda ba daidai ba da yake yi ko mai mara kyau, mai kyau da bai yayi wani abu wanda hakkinta ne ba za ta iya haƙura ba, wannan bayan ta jure ta yi nasihu kaza kaza bai yi ba, sai ta nuna cewa za ta gaya wani nashi na kusa don a zo a shiga a gyara. Ta gaya masa kafin ta faɗa wa wani ɗin.
Na'am, na'am.
In har yanzu abun bai gyaru ba kuma abun ba zai yi a yi haƙuri a kai ba, to nan za ta iya ta isar a zo a shiga tsakani don a gyara, amma ba wani na waje ba.
Na'am malam. To alhamdulillah malam, muna tambaya kamar ɗaya ko biyu a ƙasa. Malam, tambaya na farko na cewa malam shi yana aiki da mai gidansa ne tsawon shekaru, amma gaskiya ya zama yana sace kuɗin mai gidan nasa. Ya ɗauki kuɗin nan gobe, ya ɗauki wani kuɗi har ya tara kai ga miliyan 2. So sai ya ji karatu cewa ga yanda yake matsayinsa, sai ya yi tuba. To garin ya mai da kuɗin nan inda ya je ajiyan kuɗin babu kuɗin. Shi ma kamar an sace mai kuɗin a hannunsa. To malam ya zai?
Wannan shi ne wai mutum wani ne ya sata ya ajiye sai aka sace.
Sace.
Da ya zo yana nema sai a ce ai mutum zai yi abu kuma zuwa ya masa abu.
Na'am.
To shi ne.
To shi ne malam, to ya za a yi malam?
A nan hakki ne a kansa, shi da ya sace hakki ne a kansa, wanda ya sata kuma wannan wani hakki ne shi ma daban. Satan sata kenan. Saboda haka yanzu ya saura gare shi ya nemi kuɗin na miliyan 2 ya zo ya baiwa mai shi, ko ya zo waje ya samu mai shi ya ce to ni fa gashi na shiga hakkinka, na ɗauki hakki kayanka, saboda haka ko ka yafe min ko kuma ka saurara in Allah ya hore min in biya ka. Wannan shi ne.
Shine magana malam.
In ba wannan ba, ba abin da zai kuɓutar da shi daga mai kaya. Ko ya zo ya ce masa ya yafe masa ga halin da yake ciki, ko kuma ya mayar da kayan yadda ya ɗauka bai sani ba, ya yi ƙoƙari ya zo yana shigarwa bai sani ba har ya mayar da kayan. In dai kaya sun koma wajen mai shi, shikenan ta kuɓuta, ya kuɓuta. Amma wai tunda na sata an sata, to a lahira zan ɗauki wato hakkin in an kwato daga wannan za a bani ni free ne. Ba haka ba ne, naka ɗin ya fi muni.
Na'am.
Shi wancan ya saci abu ne a aje bai san na waye ba.
Eh.
Kai kuma amana aka baka, cin amana kai ya fi na wanda ya yi sata. Wannan a san da shi.
Ta Allah ƙara kare mu.
Amin.
Amma da akwai wata daga cikin karatun namu ne wani tambaya ma zo akan haka cewa wata ne jiya da dare wajen 11 mijinta ya dawo daga waje, sai ta tare shi a ƙofa take tambaya sai ina ne je, ina ne je. To garin ya garin ya sai ta yunkuri za ta dafa matsa kamar wuka, shi sai ya gudu.
Ni alakar su.
Matansa ne malam. To zuwan da ya 11 take tambaya sai ina ya je. To gari haka gari haka ne cece kucen nan sai abun ya kai ga fa ana so a yi kisa.
Yawa sai ya gudu sai me?
Sai ya gudu. To malam, shin iyalai matsayinsa yake shi malam wai?
To wannan ba zan iya sani ba me ya faru, amma abin da sai ba daidai ba ne.
Na'am. Na'am.
Miji ya dawo 11, dama akwai zuwa 11 haramun ne?
11. To shi ne malam.
Ni da gidana ba zan zo 11 ba? A'a, na zauna da abokanai ne muna hira, a wata kadiya ta sulhu ne ya hana ni, ko kuma na kwanta a wajen abokanai na yi bacci ne.
Na'am.
Ko kuma wasu baki muka yi, wani aiki muke, abubuwa suna faruwa. Sai dai idan mutum ya zamanto aikinsa ne kullum bai zuwa gida akan lokaci, kullum bai zuwa gida, ya kamata a tambaye shi a san me yake faruwa.
Na'am malam.
A nuna masa gashi fa akwai ana bukatan shi a gida da wuri. Idan an san abin da yake ba daidai ba ne, hanyoyin sulhu suna da yawa. Amma ta ɗauki wuka wata za ta taɓa wai ita ce tana da kishi. Ko me?
Na'am malam.
Wannan hauka ne, ba kishi ba ne. In ta kashe shi, ita ma za a kashe ta. Hangin za a yi mata. Ita mata ɗanɗana. Wannan shi ne.
To Allah kiyaye muna. Malam, da tambaya nan yake cewa, malam, me ya hukuncin wanda suke fitowa da gajeren wando ko boxer su na ƙofar gida a wannan watan azumi, wasu na zuba ruwa?
Da gari a kai ko ba gari?
A malam, to bai dai boxer wandon kawai aka
Ba daidai ba ne mutum ya fito da gajeren wando da sama da gwiwa.
Na'am.
Sama da gwiwan sama akwai inci 6 a waje.
Na'am.
Wai yana zuba ruwa, gaskiya bai dace ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa mutum ya rufe wato cinyarsa. Fa in istata Allah yarayannaha ahadun fala yarayannaha. Wannan shine mutum ya rufe cinya.
Na'am.
Abin da yake ƙasa da cinya wannan zaka iya barin sa abu da saman cinya yana da kyau ka rufe shi, duk da cewa ba shine al'aura na ainihin ba.
Na'am. Mai tambaya na gaba na cewa, malam, muna da ƙungiya na taimakon marayu, idan muka yi taimako muna nuna wato taimakon nan a social media. Shin yin haka yana da kyau, malam?
Eh to, idan taimakon nan kai ne kake yi da kuɗinka da kanka, to bai kamata ka nuna ba, ka ya zama kar ya zama riya ta shiga.
Na'am.
Amma ka nemi taimako ne a wajen mutane.
Na'am.
Suka kawo kuɗinsu don a taimaka wa marayu.
Na'am.
To idan ka yi ɗin yana da kyau ka ɗauka a gani don su tabbatar cewa eh, abin nan da aka yi nemi taimakon saboda shi ya shiga inda aka nemi abin saboda shi.
Na'am.
Amma in kai ne kake yi, to babu da'iya na ka sanar cewa ka yi kaza. Wannan shi ne.
Malam, tambaya gaba na cewa mutum ne ya ajiya kuma sai ya zo bai ga ajiyansa ba. Sai daga baya dinga cewa
Wannan ɗin ba na mai gidansa ne ya ɗauka ba.
A wannan nashi, eh, wannan nasa ne. To da ya zo kuma sai bai ga tambaya ba, sai ya dinga Allah ya isa, ya dinga Allah ya isa. Daga baya dai ga ajiyan. To malam, matsayin Allah ya To shi alamun dai ko shi ya manta wajen ko an canja masa ne dai, bai haƙura da ya jira ya ji menene ba.
Ko shi ne ya manta wajen? Sai ya ce dama Allah ya isa ya yi komai.
Na'am.
Shikenan sai ya tsaya haka.
Na'am.
Idan kamar ya tuhumi wani ne, to a nan sai ya istighfari kuma ya nemi ahuwa a wajen wanda ya tuhuma din.
Na'am.
In har ya gaya wa mutumin. Amma a ransa ne ya tuhumar wani din yayi a zuciyarsa, to wannan tsakaninsa da Allah ne yayi nadama, to ba sai ya gaya wa mutumin cewa ai da kai na ɗauka ma kai ka ɗauka, ashe ba kai ka ɗauka.
Ba kai ka ɗauka ba.
Wannan wani faɗa ne shi ma, oh, ka ɗauke ni ɓarawo ne, to zai faru. Amma in bai sani ba ya rufe. Kuma kar mutum ya yi gaggawan irin wannan ɗin bacewan abu, mutum ya ce zai nuna damuwarsa ta yadda zai zo ya yi wasu maganganu da tsinuwa da sauransu, ba daidai ba ne. Ka bi a hankali, ka yi addu'a Allah ya bayyana. In bai bayyana ba, in ka tabbatar mutum ne ya ɗauka a nan, in ka yi masa addu'a, ka yi addu'a a kansa na cewa ko Allah ya isa da makamantansu, ba ka yi laifi ba don an zalunce ka.
Na'am. Malam, tambaya na gaba ce menene addu'ar ta'aziyya?
Addu'ar ta'aziyya, ka ce ko azama Allahu ajrak wa ghafara limayyitik, ko kuma inna lillahi ma akhadha wa lahu ma ata wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbir wal tahtasib. Yana ga Allah, abinda Allah ya ɗauka nashi ne, wanda ya bari ma nashi ne. Ka yi haƙuri ka nemi lada. Abinda zaka ga mutumin, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika wa Yarsa Zainab lokacin da yarta za ta rasu, sai suna hankalinsu ya tashi, Annabi yayi wannan din. Kuma haka ake so kuma koyaushe. Ya dama abin da ke cikin ta'aziyya abu biyu ne.
Na'am malam.
Addu'a ga mamaci da kuma nema wa abin nan, hakurtar da wanda aka yi wa rashi.
Na'am.
Shi wanda ya mutu me ya kamata a yi masa? Addu'a na Allah ya gafarta masa. Kai kuma da kake an yi maka rasuwa, me ya kamata a yi maka? A jajanta maka, a nuna maka cewa ka yi haƙuri.
Na'am malam.
Wannan su ne abin da ke cikin ta'aziyya, babu na uku.
Na'am malam. Malam, ga tambayar na ƙarshe kan buɗe layi, shi ke cewa shin faɗin ibada shin ya dace? Faɗin kalmar ibada shin ya dace?
A'a, Ban gane ba.
A to na gane.
Faɗin kalmar ibada, faɗin mutum ya yi ibada ya faɗa ne, ko kuma wanda na ce yaya ibada?
No, akar makalla ni da kuskure. Ni ya kuskure.
Na yi magana wannan.
Faɗa a ibadan, yin ibada ya dace?
Wato a nan idan mutum ya abin da ni na faɗa a baya, ban sani ba ko a tafsiri ne ina jin na faɗa. Tambaya mutum ya ibada, wannan shine na ce gaskiya ni wannan kalmar ta yi min nauyi. Abu na ɗaya, magabata ba sa amfani da wannan kalma wajen gaisuwa, ya ibada. Abu na biyu, in ka ce ya ibada, wato kana da ibada ne wanda har ya kai ana tambayan mutum ya ibada. To ibadar da kake baka sani ba an karɓa ko ba a karɓa ba.
Na'am malam.
Da ni na ji ina jin wannan kalma aikin hajji ne. Ni ban taɓa gaya wa kowa ba, amma dai ana faɗa, wani ko ya gaya mun ko in ji yana gaya wani. A aikin haji ne da yake a can an je aikin haji ne, ba wani abu mutum yake ba, kawai ka zo gida ka je harami ka yi sallah, ko ka dawo, ko ka je ka yi ɗawafi, ko kuma mashaa'ir na aikin haji a dinga tafiya nan can. To in ka haɗu da mutane kuna gasa ce ya ibada, ban ji daɗin shi ba. To yanzu kalmar ta dawo nan. Haka kawai mutum za ku gaisa ya ibada, wace ibada kake da ita wanda har za ka tambayi mutum ya ibada? Ya kamata mu ji kunyan Allah, ya kamata mu kaskantar da kanmu. Wannan abin da Allah ya ɗora mana, shin mun yi shi daidai ne? Yanzu sallolinmu da azuminmu da zakanmu da hajjinmu da duk wata ibada da muke yi, wanne ne wanda muka yin sa bisa ilimi cikakke? Wanne ne wanda muka yi shi saboda Allah tsarkake? Wanne ne wanda muka yi shi muka kwaikwayi Annabi sallallahu alaihi wasallam daidai kamar yadda ya koyar? Ko da mun yi wa'annan abubuwan duka ma na ayyuka, sharuɗan karɓan ayyuka ma sun cika, ina muke da garanti na cewa Allah ya karɓa? Ba mu da shi. Saboda haka zaka gaisa da mutum, salamu alaikum, wa alaikum salam, lafiya, zaka ina kwana, ina yini, ya gajiya, ya hanya, waye waye, wannan ya kasuwa, wannan za ku yi kayan ku. Amma ka zo ka ce ya ibada, alhamdulillah, wato ni mai ibada ne kenan. Ni ina tsoron wannan kalma. A mai son faɗa ya faɗa, ban ce abin, amma ni ina tsoron wannan kalma. Kar mu zo muna tsarkaka kawunan mu akan abin da ba mu ji ba, ba mu gani ba. Ƙarshe Allah ya ce bayarwansa da ibadan mu, mu rasa inda za mu sa kanmu. Mu dakata daga sallama sai sauran gaishe-gaishe da aka sani, ina kwana, ina yini, ya sanyi, ya zafi, wannan a gwargwadon lokacin za ku iya ku yi. Amma ku zo kuna tambayan juna ibada, ni ina tsoron abin da na faɗa kenan.
To alhamdulillah, na ban ɗauki tambayan masu bugowa. Wa alaikum assalam.
Marhaba, lafiya.
Malam, tambaya na shi ne, ko kuma in ce kira na ga maza, ina son malam ya namiji ne zai ba ka izini ka je anguwa da yarda.
Ban ji ba.
Amma idan ka zo
Ban ji ba.
Kina ji? Kina ji na?
Ba na jin abin da kike faɗa.
Miji na na ce.
Yawwa, miji kika ce, yawwa mijinki?
Eh, zai ba ka izini da yardar shi da amincewar shi za ka tafi anguwa. Amma idan ka dawo ya ɗaure fuska, ko idan ka tsaya kana yana wajen ka kace shi ka karɓi abubuwan da za ka je ka girki, sai ya ce me kake jira, ko in ka je gida ya kaza kaza baka tura ba, sai ya ce kar a dame shi. Muddin da an fita, mun fita an ga mun dawo dai haka yake yi. Na tambaye shi na ce mu zauna mu tattauna, wai me yasa za a zauna a tattauna, yana da ayyuka. Baya so a zauna a tattauna matsalar. Na san yanzu yana sauraron ka malam. Ina so a ɗan yi mishi nasiha. Kaga ire-iren su gyara hali.
To ki dan saurara insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Bismillah.
Marhaba.
Wannan ina tambaya ne, ina so ne ka ban shawara akan zamantakewar mu. Kana ji?
Na'am.
Wannan mai gidana ne kullum ba ma zaman lafiya. Kuma in na ce miki mu zauna mu tattauna ba ya so. Yau mun kai shekara ɗaya ba ma magana. Ni kuma ina son zauna a kan yara.
Na'am.
Hello.
Khalas.
Zamu Eh, na malam.
Kaga irin yadda muke cikin matsala ba.
Wallahi malam sosai ma. Ga zahiri.
To wannan biyu suka yi magana. Sai ka samu dubu irin wannan.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malam, lokacin zai baka dama ka ansa.
Ba wani Akwai lokaci ba ma abun ne yana ɗaure mun kai, matsaloli ne ga sunan ka rasa yadda za ka yi tackling nasu.
To. Haka ne malam. Na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Bismillah malama.
Malam, tambaya na shine sata ne aka yi a maƙotanmu. Aka yi sata ba a san wanda ya sata ba, sai ake zargin da cewa ai an je gurin boka an ce wai ai ya faɗi wanda ya faɗa ne to gashi muna watan Ramadan, shi na je na ɗauke mata wuta malam, na yi laifi?
Ke aka wa satan?
Eh, sai ake zargin cewa an je gurin boka wai an faɗi wanda ya ɗauka, sai ake zargin ta ne kamar kai ne.
Malam.
Shi ne tambaya na anan, idan na daina mata magana na yi laifi? Gashi muna watan Ramadan.
To.
To, ya saurara. A karin kan za mu ɗauki tambaya mai ƙarshe insha Allah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Bismillah malama.
Ina kwanan ku?
Marhaba.
Malam, ina neman addu'a, ina neman haihuwa ne.
Allah ya baki mai albarka.
Amin ya rabbi.
Madalla.
Miji yana ba da izinin a je anguwa, amma idan aka je anguwa aka dawo yana fishi.
Na'am.
Eh to, a nan kamar da na faɗa, ki zama kina da haƙuri da yalwan zuciya da neman gyara lamarin.
Na'am.
Za ki iya bincikawa ki gane wani irin anguwa ne idan kika je yana fishin. Kowane anguwa ne in kika fita a gidan, ko kuma dai in kamar in gidanku ne ba zai damu ba, in gidansu ne ba zai damu ba, sai wani biki na wasu kawaye ne yake damuwa, ko zuwa kasuwa ne yake damuwa, ko kuma a'a in dai kin fita ne yana damuwa. Ya kamata ki fahimce shi. Sannan mijinki din yana da zargi ne? Don wannan akwai alamar cewa mai zargi ne yake da irin wannan siffa. Wayannan za su taimaka miki ki gane ya zaki ki shawo kan shi. To bayan kin gane, idan zaki tambaye shi anguwa nan gaba, kika tambaye shi zaki je anguwa, in ya ce ki je, sai ki ce to da sharaɗi idan na je na dawo ba za ka canza min ba.
Na'am malam.
A wannan ne tukun zan je, amma idan na je na dawo za ka yi fushi, ni ba zan je ba. In ya so mutane su zage ni ban je anguwansu ba, in ce to kai ne sababi. To anan in yana da hankali sai ya yi tunani, ya yi nadama ko ya gyara. To kaga in ya gyara an yi nasara.
Na'am malam.
Amma idan kika gane cewa wasu tafiyan baya damuwa, wasu ne baya yake nuna damuwa, to kenan baya so irin wa'annan ɗin, sai dai baya so ya bata miki rai da cewa bana so. To sai ke kuma ki kiyaye irin wuraren da kin sani in kin je kin dawo ran shi zai ɓaci, amma wanda ransa ba zai ɓaci ba, sai ki yi na wanda ransa ba zai ɓaci ba.
Na'am.
Sai kuma wanda suke cewa take cewa ba sa magana da mijinta har tsawon shekara ba zaman lafiya. Ko? Wannan ita ma kamar wancan ne, wato akwai buƙatar mu zauna, kuma in ta nemi a zauna ma baya da lokacin A zauna a tattauna, kamar wancan ta farko ma ita ma haka.
Lokacin zama.
A dole sai mun baiwa kanmu haƙuri, mun nemi mu canza rayuwarmu. Shi yasa muke nanata irin wa'annan kalmomin a irin wa'annan majalisin. Dole a samu yanayin da za a zauna. Wasu ɗin suna buƙatar khatawat, matakai na yi musu bayani. Aure kansa, da muna da dama sai a yi darussa, lakcoci kafin a shiga auren. Wani workshop ne za a yi wanda ya kamata mutum ya san ya zai iya zauna da matar aure. Mutum ne zaka da girmansa ka gan shi, ka zo ku zauna, kowa da ra'ayinsa, dole ku yi haƙuri da juna. Zaman ibada ake yi, ba zaman sai an yi min mai daɗi ni ma in saka, kamar yadda muka faɗa dazu ba. Saboda haka gaskiya kuma ku taimaka wa junanku da addu'a. Addu'a kan gyara abubuwa da yawa. Saboda haka ku dinga roƙon Allah, Allah ya kawo sauƙi, sannan kuma haƙuri da juna.
Na'am.
Wata ɗin in ta yi haƙuri, wallahi sai mijin ya je yanzu shekara ɗaya take cewa, sai su shekara 10 ba ruwan shi da ita. Allah ya gyara.
Amin.
Rashin magana ba zai zama maslaha ba. Wacce ta je wai gurin boka aka tambaya akan sata da aka yi, aka ce ga wacce ta yi. Tunda ita ta san ba ita ce ta yi ba, ta bar wa Allah, ta Allah zai isar mata. Amma in ta gansu sallama, salamu alaikum, ya haɗa su. Amma tunda ta an ɗaura mata sata ne, wasu mu'amala irin a shiga gidansu a yi miye ɗinnan sai a kauce masu. Amma sallama za a yi.
Wannan shine, alhamdulillah. Sai kuma mai su neman addu'a da mu da su, muna roƙon Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi. Masu neman zuriya, Allah ya ba su 'ya'ya masu albarka. Masu neman aure, mazan su da matan su, Allah ya ba su nagari. Wayanda suke da aure kuma, Allah ya sa su fahimci juna, ya gyara abin da ke tsakanin su na rashin jituwa. A kasuwanni Allah ya sa albarka, ilimin mu Allah ya sa mana albarka, zuri'ar mu Allah ya musu albarka. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala abdika rasulika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Amin.
Alhamdulillah, masu sauraro, an saurari shirin Ramadan Mubarak kenan daga nan gidan rediyo Tare fi safa nan garin Maiduguri. A madadin Malam Sheikh Muhammad Mustafa akan assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ni saboda karim kicin ku sai gobe insha Allah. Assalamu alaikum.